Da kansu su ma kamar wasu makaɗa ba. Babu inda za su yi taron siyasa sai da makaɗa. Makaɗan ma kamar su ne 'yan siyasa, su suke bayyana mutane wa ya kamata a zaɓa. Duk me ya kawo wannan? Me yasa ba za a samu mutanen kirki ko a cikin 'yan siyasa su bayyana falala 'yan siyasa ba, sai makaɗa, wanda wasu su ma 'yan iskan gari ne kawai? Ko ka yi mulahazan me yasa? Saboda an lura cewa hankalin mutane ya tafi kan wannan abu. Ma'ana yanzu wani ɗan takara yana ganin ya fi sauƙi ya samu wani shahararren mawaƙi wanda already dama mawaƙin yana da masoyan shi dubban ɗaruruwa. Idan mawaƙin nan ya fito ya yi magana ta minti 5 ko ya yi waƙa ta minti 5 cewa asuwa ne, duk wannan masoyan mawaƙin sai kawai su tafi zuwa ga soyan ɗan siyasa. Wannan ya fi mashi sauƙi fiye da ya bayyana asalin manufar shi. Shi kuma sai ya ɗauki miliyan 10 kawai ya ba mawaƙin nan, ko ya sai mishi mota ta miliyan 3.5, shi kenan fa. Duk mu kuma shi kenan ce ai wani ma ya mishi waƙa, sai ai ta yawo da waƙa, ana ta yawo da ita, shi kenan ya ci. Suna amfani da abun nan psychology mu ne, ina maka karkata. To ya kamata a ce mutane su zama cikin hayyacinsu. Duk mutumin da yake wani babba ne a cikin harkar da yake, ba za ka ga cewa majiyin kiɗa ba ne. Kalla da kyau gani, ko a cikin iska yake, za ka ga ba zai zauna jin kiɗa ba. A ce bai da aiki sai jin kiɗa, amma kuma shine jagora a harkar da yake, ba zai zama ba. Ba zai zama haka ba. In kana da ajin hadda, ka bincika ka gani yara da waɗanda suke yin haddan da kyau da wanda ba sa yi. Ka binciki watakila masu matsala za ka tara su ne masu sa earpiece na cikin hijab. Haka haka 'yan mata suke da earpiece suna cikin hijab, ba wanda ya sa abin da suke. Kuma dama an riga an saka shi a abin nan repeat kawai. Sai kai awa 3 kana ba su hadda kawai, ita kuma tana jin kiɗa ne. Malaman islamiyya sun san wannan. Wata rana a kama a hukunta, wata rana ko ba a kama ba. Kai taɓa kanka wahala, maƙogaranka duk ya bushe. Ana ta akarama kallahu kana abin nan. Almuhim jama'a, wajibi ne mu hana iyalanmu da mutanen da suke jin magana mu hana su mu'amala da kiɗa, irin wannan mu'amala. Ma'ana tashoshin TV wanda suke na kiɗa ne a toshe su, a hana abin nan wato yin kaɗe-kaɗe a wurare da sauraron su, a dinga kulawa, a yi wa'azi kuma a faɗin illar da ke cikinsa da haramcinsa. Wanda aka halasta babu laifi a yi, kamar na ranar sallah ga mata da yara, kamar na lokacin kai amarya ko makamancinsa, ko kuma wanda ba yadda ka iya. Domin yanzu in ka ce sai ka hana FM, ya zaka ka hana FM jin kiɗa? Sai dai ka daina jin ta kai kawai shikenan ka huta. Tunda dai ba wani abu da in ba su faɗa ba za ka yi asara, babu. In labari ne kake son ji, labari yanzu ba sai ka ji shi a gidajen rediyo ko abin nan ba. In dai kana zama gun mai shayi ko mai tsire ko kana shiga wurin mutane, kai wani ko a sahun sallar juma'a ne ma sai ya maka gulma abin da ake ciki. Ana cikin huɗuba ma sai ya gulmata maka ko ɓata sallar ku. Za ka ji agun jana'iza, za ka ji agun makoki, za ka ji in ka shiga gidan ku gaida babaka, duk za ka ji ana fira a ko ina labaran siyasar Najeriya. Ba dai shine abin da mutane ba, ba sai ka ji a rediyo ba. Na rantse da Allah ni ko iya kama tashar BBC a yanzu ban yi ba wallahi. In dai wanda za a murza ne haka wala ban iya ba. In na murza sai na yi kuskure. Amma za ka ga wani kawai da ya haka ya san inda zai ganta, ya san setin kawai, yana haka kawai zai seta ta. Kuma kullum sai ya ji. Kuma lokaci ne mai tsada, lokacin tasbihi, lokacin yin azkaru. Amma hankalin shi ana yin sallan ma hankalin shi bai kan me ake karantawa. Allah Allah yake, musamman yanzu da watakila shi da tana yi ba ida da sallah ba. Ya kusa kara a doguwar sallah saboda ya samu ya je ya ji BBC da America. Me za ka ji? Labari ne watakila ma tun shekaran jiya wancan ya faru, ya ma wuce. Ba ma abin nan ba ne ma, ba ma breaking news ba ne ma, ya wuce masa nan za su faɗa. Sannan su ƙara da ra'ayoyinsu da son zuciyarsu da manufofinsu. Almuhim shine ya kamata mutum musulmi ya ƙoƙari ya mori lokacinsa da abin da zai amfane shi, ba abin da zai zama mashi fitina ba a nan duniya ko ranar alkiyama ya tadda laifi mai yawa yana tare yana jiran shi. Allah Ubangiji ya tsare mu, Allah ya kuma ya sa mu gane. Malam ya ci gaba da cewa wannan aya muka ji cewa watin tana daga cikin ayoyi waɗanda malamai suka yi amfani da su wajen tabbatar da haramci da rashin alherin da ke cikin sauraron kiɗa. Sai malam ya ce wa mithlu hadha qawluhu ta'ala. Misalin wannan, kaga ga ayan ma ita ce muka ishara akai da ya ce wa minan nasi man yashtari lahwal hadithi liyudilla an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhidha huzwa.
A cikin suratul Luqman, daga cikin mutane akwai wanda yake siyan zance, wato ya zaba, shine ma'anan saye an ya zabi zance wanda yake na wasa, shine kiɗa ɗin da waƙa da sauransu, dan ya batar da mutane, ya tasar da su, ya cire su daga kan tafarkin Allah, bi gairi ilmin, ba akan ilimi ba, akan jahilci, wa yattakhidha huzwa, kuma ya ɗauke ta a matsayin abin istihza'i ta hanyar Allah din kenan. Wa qala ta'ala, kuma Allah yake cewa innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartuhum am lam tundirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim. Sai Allah kuma ya ce thumma qala, sannan Allah ya ce wa ala absarihim ghishawa. Allah subhanahu wataala yake cewa innal ladhina kafaru, kaga dai su wanda suka kafirta, sawa'un alaihim, daidai wa daida abin yake a game da su. Waɗannan wato su ne kafirai waɗanda Allah yake cewa law alima Allahu fihim khairan, da Allah a cikin iliminsa ya san suna da wani alheri, to babu wani alheri, Allah ya riga ya san babu alheri game da su. To su ne kafiran da Allah ya ce sawa'un alaihim, daidai wa daida yake game da su. Amma kuma akwai kafiran da Allah ya san za su iya musulunta, da aka yi ci gaba da cewa jahilul kuffara wal munafiqina, ka ci gaba da gwagwarmaya da su, ka ci gaba da yi musu wa'azi. To kafiran da Allah ya riga ya yanke wannan hukuncin da su, su ne su Abu Jahal, su Utuba da makamantan su ake ishara anan da ire-iren su, waɗanda babu yadda za a yi su musulunta. Allah ya riga ya yi musu alƙawari a cikin iliminsa musbaq cewa kafirai za su mutu. Da haka da suka mutu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya tsaya inda aka zuba su cikin wannan rijiya, yake tambayar su yana cewa ko kun samu abin da Allah ya muku alƙawari? Shine wannan alƙawarin. Sawa'un alaihim a anzartum am lam tunzirhum la yu'minun. Za su mutu kafirai kuma wuta za su je. Har kuma da yake ce mishi ya za ka yi magana da waɗanda suke matattu, ya ce ai a yanzu ba su fi gaji ba. Wannan kisa ce wanda dukkanin ɗalibai da masu sauraron karatu da sira sun santa. Almuhim, Allah subhanahu wataala yake cewa sawa'un alaihim, daidai wa daida al'amarin yake gare su, a anzartahum, shin kayi musu wa'azi, am lam tunzirhum, ko ba kai musu wa'azi ba, la yu'minuna, su ba za su yi imani ba. Sun riga sun yanke wa kansu hukunci, domin Allah ya riga ya faɗa ya ce kalla bal rana ala qulubihim, ai su Allah ya riga ya sanya musu tsatsa ta kafirci a cikin zuciyarsu, wanda tsatsar ma kuma ita ce mataki na farko. Mataki na biyu na ƙarshe shine wannan khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim, Allah ya ɓame zukatansu da kuma kunnuwansu. Sannan kuma Allah ya ce wa ala absarihim gishawa, sannan a jikin idanunsu kuma akwai yana, ta riga ta rufe idanun ba sa gani. Wato shine bal taba Allahu ala qulubihim kenan, Allah ya bame zukatansu, bal taba Allahu alaiha bi kufrihim, Allah ya bame zukatansu saboda kafircinsu. Wannan al-Imam Zamakhshari Allah ya gafarta mishi ya yi ƙoƙarin ya murɗe fasara wannan aya, sai da ya kawo fuskoki guda biyar don murɗe fasara aya, domin aya tana nuni zuwa ga Allah ne ya jibinci mai da su kafirai. Shi ko a ƙidarsa ta Mu'tazila babu ruwan Allah, babu hannun Allah a cikin kafirci ko imanin mutum. Mutum ne da kanshi yake da zaɓi cikakke, babu ruwan Allah. Ya ta kawo wasu nassoshi waɗanda ɓangare ne daban na abu, cewa wa ma ana bi zallamin lil abid kaza kaza da ire-iren su, yace a ba zai yi a haka. Ya ta kawo kwatance, ai kwatancen da ya ƙarshe yake cewa ana kwatance ne kamar ya zama saboda tsananin kafircinsu kamar Allah ne ma zaɓa masa kafirci, kamar ma Allah ne ya zaɓa masa kafirci. Shi sa aka kwatanta aka ce khatamallahu ala qulubihim, amma su ne suka zukatan su haka. Al-Imam Ibn Kathir ya mai mishi da martani a gun tafsirin sa, yace duk ba daidai bane wannan. Ya gina wannan ne a bisa aqidarsa ta Mu'tazila, wanda suke ganin dan adam yana yin aiki ne wanda babu ruwan Allah, ya gagara Allah ne yake. Haka magana su take nufi. In yayi kafirci ya gagara Allah ne, in yayi imani da kanshi yayi ba Allah ne ya sa mishi ba. Da haka yi ta kawo wannan muguwar fasara, Allah ya gafarta mishi. Ga hadisi karara da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika, ya Allah wanda ke juya zakata, ya Allah ka tabbatar da ni akan addini, akan addininka ya Allah. Kaga annabi ne fa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake wannan addu'a, yake yin ta kuma yake karantar da mu al'ummar sami. Sannan kuma a wani hadisi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa zukata suna tsakankanin yatsu biyu na hannun Allah, yana juya su yadda ya ga dama.
Hadisi dukan su tabbatattu ne a cikin Bukhari da Muslim da sauran littattafai. Da haka babu gaskiya a cikin maganganu irin na Mu'tazila. Ash-shahid a nan shine kaga Allah ya ce ya bame zukatansu, ba da jin su ba sa ji, ya rufe idan su da yana ba sa ganin gaskiya. Allah ka tsare mu. Wa qala ta'ala, Allah kuma yake cewa wa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi wa fi adhanina waqrun wa min bainina wa bainika hijabun fa'amal innana amiluna. Wannan aya da ke cikin suratul Fussilat da ta yi kama da faɗin Allah wa qalu qulubuna ghulf bal la'anahumullahu bi kufrihim fa qalilan ma yu'minun. Ko Allah ya ce wa qalu qulubuna fi akinna, kafirai suna cika baki suna cewa su zukatansu suna cikin wani akinna, suna cikin wasu mazubai, cikin wasu kwantena, mimma tad'una ilaihi, sun buya, zukatan namu sun bame, ba za mu ji abin da kuke kiran mu zuwa gare shi ba. Wa fi adhanina waqrun, kuma a cikin kunnuwan mu akwai marfi da aka rufe kunna. Wa min bainina wa bainika hijabun, tsakaninmu da kai Muhammadu akwai shamaki. Fa'amal, ka je kai ta abin da za ka yi, inna amiluna, kuma za mu je mu ta aikin. Al-Imamu Abd ibn Humayd rahmatullahi alaihi ya ruwaito kissar a cikin Musnad ɗinsa, abin da ya faru Allah ya sauka da waɗannan ayoyi a cikin farkon suratul Fussilat. Baya ga shi Abu Ya'la al-Farra shi ma ya ruwaito, akwai kuma riwaya sananniya wadda malamin sira ɗin nan Muhammad ibn Ishaq ibn Yasar ya ruwaito a cikin sirarsa da Magazi. Baya ga su akwai wasu malamai da suka ruwaito kissa ce shahararriya cewa Quraishu ne suka yi shawara, al'amarin Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya gagare su, musamman bayan musuluntan Hamza, suka ga musulmai suna ta ƙaruwa, sai suka yi shawara suka ce me ya faru, ya za a yi ne? Suka aika Utbatu bin Walid, Abul Walid, wanda babban kafiri ne daga cikin kafirai, suka ce tunda yana da fasaha ya iya musu da ƙure, ya je kuma sa'a ne a shekaru ga Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya je ya tattauna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in an tattauna ya zo ya kawo musu bayani, ya gabatar mashi da bukatunsu. Wannan abin da yake ya takura musu, ya yi haƙuri ya daina, duk abin da yake so ya faɗa za su mishi. Idan yana son mulki ne za a bashi sarkin Makka, idan aure yake so ya zaɓi 'yan mata guda 10 a cikin gidajen da ya ga dama, gidajen Qurayshawa, za su mishi duka hidimar biki da komai a ɗaura mai aure da su. Idan kaza yake so, duk abin da yake so ya faɗa ba su dai, amma abin da suke so kawai ya kuffa anhum wa an alihati, ya fita batunsu, ya fita batun allolinsu, ba za su iya da wannan abu. Aka tura shi, ita ce kisan da ke muku ishara ɗazu, aka tura shi ya je yi magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gabatar da wannan maganganu. Da ya gama gaba ɗaya manzo Allah ya ce mishi ka gama? Ya ce eh. To shine sai ya karanta mishi hamin tanzilu minar rahmanir rahim kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin menene ma fussilat ayatu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'qilu bashiran wa nadhira fa'arada aktharuhum fahum la yasma'un. Wa qalu qulubuna fi akinnati, ita ce aya ta 5 kenan ko, qulubuna fi akinnati mimma tad'una ilayhi wa fi adhanina waqrun. Haka ya dinga karanta mishi har zuwa kamar aya ta 14, faɗin Allah fa in a'radu fa qul anzartukum sa'iqatan mithla sa'iqati 'adin wa Thamud. Idan suka ƙi ji to ka ce musu Allah yana jan kunnen ku, za a yi muku kwaran kwatsa irin ta Adawa da Samudawa. Sai ya haƙuri hoton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yi shiru, yi shiru, yi shiru. Ya tafi gida, bai koma gunsu ba. A wata riwaya ya tafi gida a gunshi. Aka ce shiru, to ko dai Muhammadu ya ƙwace mana Utubatu ne. Abu Jahal kenan, shine sarkin shu'umanci dama. Yace ina ganin fa shi ma fa ya shiga addinin nan ne. To sai suka yi gayya suka je suka same shi a gida, yana zaune yayi jugum. Ce ya dai kai da aka aike ka kuma ana jira ka kawo sako, ko kai ma ka shiga addinin ne? Cewa shi bai shiga addinin ba. Ce hala dai Muhammad ya burge ka da irin zantukan shi. Ce in kana jin yunwa ne ko kana da wani talauci ne, ka zo mu magance maka talaucin, amma ba za mu iya affording a ce ka maka ka shiga wannan addinin. Aka ce har suka yi ma juna musayar magana shi da Abu Jahal irin ta kafirai waɗanda ba su da mutunci. Daga baya dai ya ce musu Na je na gaya mashi duk abin da kuke faɗa, kuka ce a gaya mashi, na gaya mashi, bai ƙara ba akan karanta mun wasu ayoyi ne. Yace na rantse muku da Allah, wannan zancen ba sihiri ba ne, ba bokanci ba ne, ba waƙe ba ne, zance ne wanda ina gaya muku gaskiya sai ya galabaici kowa. Yace ni babu abin da na gane ma illa magana da ya akan kwaran kwatsa irin ta Adawa da Samudawa. Yace musu yana faɗa haka na tushe bakin shi, ce dan kun san Muhammadu bai yin ƙarya, tunda ya ce Allah zai mana, Allah yana jan kunnen mu akan irin abin da ya Adawa da Samudawa, ina tsoron kada wani bala'i ya auka mana. To kai yanzu mai shawara kace? Shawara ta shine ku kyala Muhammadu, khallu bainahu wa bain dinihi, ku bashi addinin shi. Idan ya kasance wannan addinin nashi ba zai kai labari ba, wasu Larabawa su faɗa da shi su muku maganin shi. Idan kuma zai kai labari, ya ce in ya ci nasara fa mulkuhu mulkukum, in ya ci nasara sarautar da zai samu, dan su duniya kawai suke hannu, to ai sarautar ku ne, dai dan uwanku ne, ba Quraishi ne, za a ce dai garin ku ne, ku rabu da shi. Sai suka ce lalle lalle Muhammad ya ruɗa ka, ya ruɗa ka, kai ma ka fi samun matsala. Suka fita suka bashi. Shi daga nan aka ce ya daina irin wannan zakewar idan ana surutu sai ya shu. To shine Allah ya saukar da waɗannan ayoyi yake musu wannan tankiya cewa qulubuna fi akinnatin, suka ce zukatanmu suna cikin wasu kwasfa, min mata da kuna ilaihi, mata da kuna ilaihi, sun bar abin da kuke kira mu zuwa gare shi, kuma a cikin kunnuwanmu akwai watan wannan abin nan waƙar, an sa wani abin rufewa an rufe, kuma akwai shamaki tsakaninmu da gaske da kake faɗa, mu ba za mu bi gaske da kake faɗa ba. Allah Ubangiji ya tsare mu daga kin gaskiya. Har ila yau da wannan aya ita ma abin da ke cikinta shine bayani akan zargi ga kafirai wanda suke kin sauraron gaskiya. Har yanzu da Ibn Taymiya yana ta mana wato abin nan ne, abin nan shan fanya da ayoyi daban-daban wanda suke tabbatar da cewa abin da Allah yake yabo in an saurara shine Alkur'ani, abin da Allah yake zargi idan an ki saurara to shine Alkur'ani. Ba wai kowane zance kamar yadda shi Alkushairi ya faɗa ba. Kaga ne yanzu ya kawo ayoyi ga sanan bila adadin, ɗebo su yake kawai ko ta ko ina, saboda hujja ba ta mishi wahala. Babban malami ne, Allah ya gafarta mishi. Wa qala ta'ala, Allah ya ce wa minhum man yastami'u ilayka hatta idha kharaju min indika qalu lil ladina utul ilma madha qala anifa ulaika alladhina taba Allahu ala qulubihim wattaba'u ahwa'ahum. Allah ya ce wa minhum, daga cikin siffofinsu akwai mutanen da man yastami'u ilayka, wato su munafikai kenan, su Ibnu Salul, su Rifa'ata Ibnu Tabut, su Zaid ibn Salti, su Malik ibn Dakhsham, waɗannan sa daga cikin rukunan munafikai a lokacin, ko dai zama da su ake da kuma sauran waɗanda ba su ba. Man yastami'u ilayka, wato kaga a nan lafazin ya zo da yastami'u, man yastami'u bi itibarin lafzi kenan, domin man ismul mawsul ne wanda yake lafzuhu lafzul mufrad wa ma'anahu ma'anal jam. Ana iya cewa man yastami'u sai zama ya zo da bi itibarin lafzi, ko kuma kamar yadda ya ce minhum man yastami'una, kaga can kuma an sa wawun na jam'i bi itibari ma'ana man din. Ana yin haka ta cikin suratu Yunus, zai kawo mana ta nan gaba. Minhum man yastami'una ilayka afa anta tusmi'u summa. Kaga man yastami'una sai aka zo da damirin bi itibari ma'ana man, man yastami'u nan kuma bi itibarin lafzi, lafazin man lafazi ne wanda yake mufradi a surarsa amma a ma'anarsa jam'i. To wannan aya ta zo da itibarin lafzi din da ya ce man yastami'u ilayka hatta idza kharaju min indika, amma da zaran sun fita daga inda kake, shine kamar wancan da aka ce kenan, wato waɗancan da muka ji an ce su ne abin nan sharrar dawabi ko za su zauna a majalisar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sanda yake huɗuba ko yake jawabi ko yake karantarwa ko yake wa'azi ko yake tafsirin Alqur'ani, da su za a saurara hatta idza kharaju min indika, idan suka fita daga inda kake, qalu lil ladina utul ilma, sai su dinga tambayan sahabbai, su ne waɗanda suke alladina utul ilma, ma za qala anifa, wai me ice ne ɗazu? Malamai suka ce ko dai suna faɗa haka ala wajhi listihza, to ku ne kuka ce kuna gane me ya faɗa ne, Ko kuma saboda sanda ake zaune a wajen zukatansu ba sa wajen, zukatansu ba sa wajen. Wannan ma kamar yadda Qurtubi yake bayyana wana daga cikin siffar da mutum idan bai yi a hankali ba sai ta shiga gare shi, kuma siffa ce ta munafukai. Shine ana karanta Alqur'ani amma hankalin shi bai kai. Ranar mun karanta hadisi Abu Hurairah da yake cewa ana cewa Abu Hurairah hadisan shi sun yi yawa. Yace wata rana sai da aka tashi sallah asuba ce ma sai ya tambaye ce fa qultu li fulani, sai na tambayi wani bayan gari ya waye, ka je sallah asuba tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Yace eh. Me da me ya karanta? Ce na manta. Ce to ni ko kaga na riƙe da kaza ne da kaza da kaza. Ma'ana shi sanda ake karatun hankalin shi na kai, shine siffar mu'minai. Amma da gaske siffar munafikai shine hankalin su baya kai, ko kuma koda hankalin su yana kai ba fahimta suke ba, suna neman kuskure, suna neman abin da za su riƙe ne su ce ai an yi ce kaza ma. To daga baya kuma sai su dinga tambayan mu'minai, ko dai tambaya ta sun manta abin da aka faɗa saboda hankalinsu baya kai, ko kuma tambaya ta istihza'i, ko kuma tambaya ta ƙure. Ma za ƙala anifa, wai me ice ne? Ulaika alladhina taba Allahu ala qulubihim, waɗannan su ne waɗanda Allah ya ɓame zukatansu, wattaba'u ahwa, waɗanda kuma suke bin son zuciyarsu. Allah ka tsare mu daga bin son zuciya. Wa minhum man yastami'una ilayka afa anta tusmi'u summa walau kanu la yaqilun. Kaga wannan kuma ita ce wanda ya zo wa minhum man yastami'una, sai aka yi amfani da bi itibarin ma'ana aka kawo ta da jami'i. Daga cikin su akwai man yastami'una ilayka, waɗanda suke sauraron ka. Afa anta tusmi'u summa walau kanu la yaqilun, ko kai kana ganin zaka iya jiyar da kurma ko da ko ba su da hankali. Kaga nan ma ana yabo ga masu saurare, ana zargin waɗanda suka kurmantar da kansu. Wa qala, kuma Allah ya ce wa minhum man yanzuru ilayka afa anta tahdi al-umya walau kanu la yubsirun. Daga cikin su kuma akwai wanda man yanzuru ilayka, wanda yake ganin ka, shi idan shi yana buɗe. Afa anta tusmi, afa anta tahdi al-umya, kana ganin zaka iya shiryatar da watan makaho, zaka iya sashi akan hanya, walau kanu la yubsiruna, ko da ba sa gani, ko da makahon bai gani. Wa qala ta'ala, Allah kuma ya ci gaba da cewa wa minhum man yastami ilayka waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu wa fi adhanihim waqrun. Wannan ma irin waccan da ta gabata ne. Wa minhum man yastami ilayka, daga cikin sa akwai wanda yake sauraron ka, waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu, mun sanya wato ainihin wato kwasfa akan zukatansu ba za su fahimta ba, wa fi adhanihim waqrun, sannan akwai kuma marfi a jikin kunnuwansu. Wannan shine ƙarshen bayanin da yayi akan alwajhu thalis, wajhi na uku, wanda shine tabbatar da cewa ahsanul hadith ɗin nan Qur'ani ne gabaki ɗayansa. Alwajhu rabi, wanda ya takaita magana akan shi ƙwarai, gashi nan ya ce annahum la yastahsinuna istima'a kulli qawlin manzurin wa mansurin. A aikace su waɗannan sufaye da su da jama'a su muna gani ba kowane zance ne suke cewa mai kyau ba ne, ba ko ba ne, ba kowane zance ne suke sauraron shi, suke kyautata sauraron shi ba. Sun ce an ce a kyautata sauraron kowane zance ba sannan a zaɓa, to akwai zancen da ba sa iya kyautata sauraron shi. Min manzumin, wanda yake waƙe, wa mansurin ko zube, bal hum min a'zamin nasi karahatan, sun fi kowa tsananin kyama, wa nufratan, da gujema, mimma la yuhibbunahu min al-aqwali, duk abin da ba sa son shi na zance sun fi kowa guje mushi, manzumiha wa mansuriha, waƙe ne ko zube. Wa nufuruhum an kathiri min al-aqwali, guje ma mafi yawan maganganu da suke yi, a azamu min nufuril munazi'i lahu, ya fi guje ma gujewar da abokin hamayyarsu yake yi fi sama'il muka'i wa tasdiya, wanda yake guje ma sauraron waƙa da kaɗe-kaɗe an haɗa sama, ya fi su gujewa. Wato su yan ɗariƙa da suke kurin cewa suna jin kiɗa ne saboda su agunsa an ce a ji komai, za su ji ne su ware, amma kuma a aikace ba sa aiki da wannan ayar a wajen kiɗa. Duk wani zance in ba sa son shi to ba sa iya sauraron shi, balantana su ware. Ma'ana ba su iya sauraron karatu na littattafan Ibn Taymiyya, Ibn al-Qayyim, Muhammad dan Abdul Wahhab da ire-iren su, wa'azin Malam Jafar, wa'azin Albani, wa'azin Malam Abubakar Gumi, duk ba su iya sauraron wannan. Me yasa ba su saurara shi ma su tace ba? Ko mun gane? Ya ci kwikuya su ne yanzu a cikin hujja. Idan kun ce komai za ku saurara, to ku saurara har maganganun mutanen da ba kwa ga maciji da su sai ku tace. Amma ya suke ba su saurare? Malam ya ba mu labari, Allah ya gafarta mishi, cewa suna karatu a Kano sanda aka yi littafin Kitabut Tauhid ko? Me sunan sharhin ma? Fathul Majid. Haka ake ba da fatawa cewa duk wanda ya kona shi dan aljanna. Sai masu kuɗi attajirai a Kano su je kantin Kwari, sorry, kasuwar Kurmi, su siye duka, a je a sa a bola inda ake kona jaki ko doki idan ya mutu, su kona da tunanin addini suke. Me yasa ba za a karanta ba? Kissar Malam Taqiyuddin Hilali sananniya ce, wanda ya je da babban malami na dariƙa, amma da ya karanta littafin Kitabut Tauhidi ya gane gaskiya, ya tuba, sannan ya ɗauko shi ya zo da shi garinsu, ya cire bangon ya kai malaminsu ya karanta. Da malamin ya karanta ba tare da ya san na waye ba, sai ce wannan littafin babu littafin tauhidi irin shi a duniya. To haka zaka ga wani bai san muryar Malam Albani ba, bai san muryar Malam Jafar ba, yana ta gaba da su, yana ta ƙiyayya saboda an ce mishi la tasma'u, kar ku ji. Randa tsautsayi ko kuma alheri ya kai shi ko ya je ya ji ƙasar ɗin ko a mota ne, tunda bai san muryar ba, sai ya ji karatu mai nagarta kawai sai ya yadda. Sai daga baya an ce mishi wane ne, sai waccan gabar ta taso, ko kuma Allah ya taimake shi shikenan sai ya gane gaskiya. Irin wannan misalan ba za su kirgu ba. To kaga ashe su sun fi kowa guje ma zancen da ba sa so. To dan me ba su guje wa zancen da Allah baya so ba? Shine aula ko? Malam ya ci gaba da cewa wa idza lam yakun al-umumu muradan bil ittifaqi kana hamlu al-ayati alayhi batilan. In ya zama umumin da suka faɗa cewa kowane zance ne a saurara, kaga ayar ba ta ɗaukan haka, to ya fi dacewa a ce ba Qur'ani ake nufi ba da wancan umumin da suke faɗa. Idan ya zama su ma sun ware wani zance ba komai suke ji ba, to zancen da ya fi kamata a ware ka a saurare shi a muhallin barna shine Alƙur'ani, a saurare shi a muhallin gyara da ƙoƙarin fahimtarsa. Shi kuma kiɗa a ƙyamace shi, kar a saka shi a cikin wancan lissafin. Wannan wajihi na huɗu kenan wanda ya kawo shi a taƙaice ƙwarai. Za mu kuma tsaya a kan shi sai Allah ya kai mu darasi na gaba, sai mu tashi akan inda yake cewa alwajhul khamis. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Akwai Malam Umar Mahmud Jama'a, wanda ɗaya ne daga cikin ɗalibai a nan makarantar mai aiki a prison services ɗin nan. Allah ya ma mahaifiyar shi rasuwa, ina jin jiya ne ko? Shekaran jiya ne. A saka ta a cikin addu'a, Allah ya gafarta.